Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddara ta kashi na 5 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Tafiyar minti 20 ya kai shi train station. Murmushi ya ganin yadda ta haɗe rai tana tsaye daga nesa. A baya ne baki a jikinta da ya matuƙar amsa farin fatarta. Ja da baƙin lallen da ke hannunta ya ƙara taimakawa wajen haɗuwarta a lokacin. Gaba ɗaya dai ta haɗu, mutane ɗaiɗai ne ke wucewa wajen ba mutane ɗaiɗai ne da ke wucewa a wajen ba su kalle ta sun sake kallon ta ba. Ya ƙarasa inda take murmushi, cikin muryarsa mai daɗi ya ce, "Sorry baby, kin san dole in je in gaida Ummi da anti. Bayan haka ma, dole sai na koma gida na ɗauko mota, tunda ban daɗe da sauka ba ni ma." Cike da shagwaɓa ta ce, "Ka san mutane nawa ne suka tambaye ni namba ta tsayuwar da na a nan yanzu?" Ya ce, "Sai kika ba su kenan?" Ta juya masa fararen idanunta ta ki cewa komai. Murmushi ya yi amshi trolley ɗin hannunta ya fara tafiya zuwa gun motarsa, tana biye da shi tana kallon sa, don komai yake burge ta yake. A hankali yake tuƙin. Anisa da ke gefensa ta ce, "Na lura da wasu abubuwa fa akan engagement ɗin Ramla." Idan sana kan titi ya ce, "Ni ma na ji ai." Ta yi ƙasa da murya ta ce, "To mu kuma namu fa?" Still bai kalle ta ba ya ce, "Za a yi." Ta ce, "Yaushe?" Ya ce, "Ina ƙoƙari na saka wasu abubuwa a farko tukunna. Idan na gama insha Allah za mu yi. Anisa, saurin me kike ne? Ba dai ni ne zan aure ki ba, me kike damun kanki haka? Ko na miki kama da maƙaryaci ne wanda zan yaudare ki?" Ta kai hannunta kan nasa cikin sanyin murya ta ce, "Ni ai ba zan iya rasa ka ba ne my captain, ba zan iya ba. Idan na rasa ka kuwa ban san ya zan yi da rayuwata ba." Ya ce, "Ni naki ne gaba ɗaya." Yana faɗin haka ya saka mata murmushinta da ke ƙara narkar da zuciyarsa. Daidai nan kuma ya kai layin su Jidda ya ba ta awara a bakin titi don babu alamar mata fito. Sai dai mutane ne cike fal ɗan layin nasu. A hankali yake driving ɗin yana kallon cikin layin. Anisa da ke kallon direction ɗin ita ma ta ce, "Me yake faruwa a nan ne? Ko an yi rasuwa ne?" Kamar ba zai ce komai ba sai kuma ya ce, "Ko an sauke 'yar jarida ne ta je ta gano mana?" Dariya ta ce, "A'a, a wannan local area ɗin zan yi aikin jaridar nawa? Haba captain. Haba dai, gaskiya ka ci mutunci na." Tana magana tana yamutse fuska, shi dai bai ce mata komai ba, ya ci gaba da driving ɗinsa. Can gidan ƙanwar babanta ya ajiye ta a unguwar Sarki bayan ya yi mata shopping na kayan ciye-ciye. Ta sauka motar bayan ya yi fakin tana kallon shi, shi ma ya sauko ya fiddo mata da trolley ɗinta ya kai bakin gate ɗin ya ajiye. Ta ɗau da shopping ɗin da ya yi mata tana kallon sa. Bayan ya dawo cikin sanyin murya ta ce, "Na gode my captain, please ka daure ka zo an jima ko da daddare ne mu yi hira." Ya kashe mata ido ya ce, "Okay baby." Daga haka ya shiga motar sa ya reverse, ta bi shi da kallo har ya fita layin. Tana sake jin wutar son sa na ruruwa a zuciyarta. Abu Turab na komawa gida, fakin ya yi a ƙofar gidan nasu ya shiga cikin alo ya yi alwala sannan ya fito ya shiga masallaci dan ana ta kiran magariba. Bayan an yi da ya fito daga masallacin ya shiga motarsa ya zauna yana danna wayarsa. Ajiye wayar yana kallon fulawa da ke zagaye a ƙofar gidan nasu. Yana tunani a kan wannan taron mutanen da ya gani a kan layin yarinyar nan mai awara. Wani ya sake mutuwa ne? Tunanin hakan ya sa ya tada motarsa ya bar layin yana isa fakin bakin titi. Ya ɗau face mask ɗinsa a motar ya saka sannan ya buɗe motar ya sauka. Ashe da daddare sana'a ake yi sosai a bakin titin layin. Kamar dai sauran layukan unguwar gaba ɗaya. Daga mai soya wancan sai mai soya wannan. Masu siyar da gyaɗa da rake, abubuwan ci dai na gargajiya da yawa. A hankali yake tafiya cikin layin yana yatsuna fuska. Gaba ɗaya yana tsoro kada wani abun ya je ya kama shi saboda mutum ne mai tsafta. Har dai ya kai daidai ƙofar gidan da yaron nan ya taɓa kai shi a matsayin gidan su yarinyar. Tsaye yana bin duk wajen da kallo, ginin bulo ne dai sai dai ko filasta babu. Sannan gidan ƙarami ne sosai. Duk gidajen layin haka suke. Banda gida ɗaya da ya ɗan ɗara su girma.
Shi ma da kaɗan ne wato gidan iya. Wata yarinya ce ke tafe da takalmi, ko takalmi babu a ƙafarta, ya bi ta da kallo ya ce, "Baby." Jiwa ce tana kallon sa ya ce, "Zo in aike ki cikin gidan nan." Yarinyar da ba za ta wuce shekara 6 ba ta da ta ce, "Gidan su Bibalo?" Ya ce, "Eh, shiga ki ce ana kiran mai awara a ciki." Da gudu yarinyar ta shiga, babu kowa a tsakar gidan don an sai ko minti 5 ba a yi da fitar ta ba. Ta shiga maƙota. Bibalo kuma tun la'asar rabanta da gida. Yarinyar ta kusa kai cikin gidan su Bibalo tana kallon Jidda da ke kwance a takura a waje ɗaya. Kan yakunannen katifarsu da Bibalo ta ce, "Wai ana sallama a waje." Da sauri Jidda ta miƙe zaune da idanuwanta da suka yi jajir. Duk ta san Hansai ta fita gidan don sai da ta bar mata sallawin baƙar magana ma kafin ta fita. Amma hakan bai hana zuciyarta dinga bugawa ba. Jin abin da yarinyar ta ce. A tunaninta saurayinta ne Usman ya zo. Ƙila ya ji abin da yake faruwa ne. Da ƙyar dai ta lallaɓa ta miƙe ta cire hijabin jikinta ta ɗau wankaki da yake a linke ta saka. Sanyi take ji sosai don zazzaɓi ne a jikinta. Ta fito ɗakin ta sa takalminta tana tafiya kamar iska zai kaɗe ta. Ta fito ƙofar gidan. Babu haske sosai wajen, hakan ya sa ta dinga kallon mutumin da ke tsaye da fararen kaya ya juya baya. Gani ta ba Usman ba ne don wannan ya fi Usman tsayi. Ta bi layin da kallo tana ƙara tsoron kada Hansai ta dawo ta tadda ita a waje bayan an yi mata iyaka da waje daga yau wajen daga ɗazu da yamma. Da ƙyar ta ce, "Wa kake nema?" Sai sannan ya juyo ya sauke mask ɗin fuskar shi yana kallon ta. Ta zaro ido tsoronta ya tsananta, haka zazzaɓinta ma ta ji yana neman fin na da. Don sanyi sosai ya dinga shigarta. Kallonta ya shiga yi daga sama har ƙasa. Rasa abin cewa ta yi, daga ƙarshe ta jingina da bangon gidan. Still yana kallon ta ya ce, "Ba ki da lafiya ne?" Ta gyaɗa masa kai, lokaci ɗaya hawaye ya kawo idonta. Bin layin ya sake yi da kallo can ya ce, "Ba ki sha magani ba?" Hawayen da ke maƙale a idonta ne ya silalo ƙasa, ta girgiza masa kai ta ce, "Babu maganin." Ya ce, "Ke da waye a cikin gidan?" Ta ce, "Ni kaɗai ce. Babu mu ta fita yanzu." Shiru ya kamar mai nazari, sai kuma ya kalli inda motarsa yake ya ce, "Akwai asibiti a nan unguwar?" Ta gyaɗa masa kai tana nuna masa cewa a layin can gaba yake. Ya ce, "Mu je." Da mamaki take kallonsa ta ce, "Ina?" Ya wani haɗin rai ya ce, "Mu tafi can ɗin na ce." Ta mararrace cikin rawar murya ta ce, "Babanmu ta ce idan na sake fitowa ko nan bakin ƙofa sai ta kashe ni wallahi." Shiru ya yi 'yan sakanni kafin ya ce, "Saboda me?" Tana share hawayen da yake tsaya mata ta ce, "An sa min rana." Daga sama har ƙasa ya sake kallonta sannan ya ce, "Da wa?" Ta fashe da kuka ta ce, "Da Iliya." Tana faɗin haka kamar an tunzura ta ta dinga rera kuka. Ya ce, "Okay, amma bai san baki da lafiya ba ne? Bai kawo miki magani ba?" Bata ba shi amsa ba sai kukan da take yi sosai. Ya ce, "Mu je." Ganin ta ki matsowa ya ɗaure fuska sosai ya ce, "Kin san daga ina nake, daga inda nake?" Ta shiga goge idonta bata ce komai ba. Ya ce, "Mu tafi na ce." A hankali ta fara goge idonta, ganin ya fara tafiya ta bi bayansa, gabanta na faɗuwa tana waige-waige. Har suka kusa bakin titi ta rufe fuskarta da hijabin jikinta don duk mazaunan bakin titin nan babu wanda bai santa ba. Ya buɗe mata seat ɗin baya, zuciyarta ya dinga bugawa. Da ƙarfi ta tsaya tana kallon shi. Ya sauke face mask ɗinsa yana ya ce, "Kina ɓata min lokaci." A hankali ta ce, "Babar mu zata." Wani kallo ya mata ya ce, "Na ce ki shiga malama." Shiga motar ta yi a tsorace ya rufe sannan ya zaga ya shiga mazaunin direba ya tada motar. Sai da ya hau saman titi ya ce, "Ina asibitin yake?" Layi uku da ke gaba nasu ta nuna masa ya shiga layin. Suna isa ya ga irin asibitin ya yi fakin yana ƙare ma wajen kallo. Kafin ya ce, "Nan ɗin ne asibiti?" Kai kawai ta gyaɗa masa ya ja tsaki ya tada motarsa ya ribas ya bar wajen. Ta dinga kallonsa gabanta na faɗuwa. Wani asibiti a cikin gari ya kai ta yana fakin harabar asibitin. Ba tare da ya juya gare ta ba ya ce, "Sauka." Kalle-kallen motar ta dinga yi alamar bata ma san ta ina za ta buɗe ba. Ya sauka ya zagayo ya buɗe motar. Sauka ta ya rufe motarsa ganin yadda ta tsaya. A dake ya ce, "Mu je mana." Gaba ɗaya yana yin hakan ne a tsawace. Ba musu ta bi bayansa har cikin asibitin. Nan take ya yankar mata kati, ba ɗau lokaci ba nas ta zo. Ta sanar masa za su iya shiga gun likita. Yana daga zaune ya nuna mata ofis ɗin likitan ya ce ta shiga ta gaya masa duk abin da ke damunta. Jidda ta miƙe gabanta na faɗuwa tana kallon sa a hankali ta ce, "Ai tsoro nake ji." Ya haɗe rai a ɗan tsawace ya ce, "Tsoron likitan saboda zai cinye ki?" Sunkuyar da kanta ta yi, ya ce, "Juya ki shiga malama." A hankali ta juya ta nufi ofis ɗin likitan da ya nuna mata. Kamar bai tsoron ƙofar ta murɗa ta shiga. Sai a sannan ya miƙe ya bi bayanta zuwa Zuwa cikin ofis ɗin. Tana zaune ta takure waje ɗaya, likitan na cewa ta kwantar da hankalinta ta nutsu. Ganin ya shigo sai ta ji hankalinta ya kwanta. Ya ja kujera ya zauna suka gaisa da likita. Likitan na kallon ta ya ce, "Me ke damunki?" Cikin sanyin murya ta ce, "Kaina ke min zazzaɓi, ina jin zazzaɓi, kuma ina ganin jiri." Miƙewa ya dawo kusa da ita yana duba idonta da wani ɗan abu kamar fitila a hannunsa. Abu Turab dai na zaune yana duban su har likitan ya gama gwaje-gwajensa, sannan ya koma ya zauna yana kallon Abu Turab ya ce, "Za a yi mata test. Dan na ga alamun malaria ne a jikinta. Yana da kyau a yi mata test ɗin sannan kuma. ‘Yar uwarka ce?" Abu Turab ya ɗan kalle ta sannan a hankali ya ce, "Eh." Likitan ya ce, "Me ke damunta haka? ‘Yar yarinya da ita amma ga jininta nan ya hau." Sake kallonta Abu Turab ya likitan na kallonta ya ce, "Kina da damuwa ne ‘yan mata? Idan ma baki gaya ma ɗan uwanki ba, ni ki gaya min." Sunkuyar da kanta ta yi lokaci ɗaya hawaye ya kawo idonta. Abu Turab ya ce, "Kar ka damu dakta, zan yi magana da ita akan haka. Yanzu dai idan ba damuwa kawai a haɗa mata magunguna. Inda dama har da allura ma a yi mata, ba sai an yi mata test ɗin ba. Saboda ina da abin da zan yi nan da minti 40 kafin result ɗin ya fito, mu kuma a kan hanya muke." Likitan ya ce, "To shikenan, babu damuwa." Daga haka ya fara rubuce-rubuce. Yana gama ya miƙa Abu Turab ya amsa sannan ya miƙe ya masa godiya. Ganin har sannan bata miƙe ba ya ce, "Mu je." Miƙewa ta yi yana gaba tana biye da shi a baya har suka fita a ofis ɗin. Wajen ba da allura Abu Turab ya ga abin da bai taɓa gani ba. Dan ƙememe ta ƙi yarda ta dinga rusa masu kuka a asibiti tana roƙon su. Hakan ya sa ya komo ofis ɗin likitan da ita. Ya sa ya rubuta magunguna kawai gaba ɗaya ya biya bil ɗin. Sannan suka fita a asibitin. Har sannan shan shekar kuka take. Ya buɗe front seat ya haɗe rai yana kallon ta, a hankali ta shiga ya kulle. Sannan ya zaga ya shiga mazaunin direba. Sai da suka fita a asibitin ya ce, "Kin ci abinci?" Girgiza masa kai ta yi ta ce, "Babarmu ta ba almajiri na." Ya dinga nanata sunan da ta kira a ransa. Wai babarta. Girgiza kai ya cikin ransa still ya ce, "Ba dai babarki ba." Gidan wani cin abinci ya tsaya ya siya mata abinci, sai malt guda biyu da bottle water. Yana shigowa motar ya ajiye mata, kallon leda ta dinga yi. Can ta buɗe ta ciro malt ɗin ta ajiye a gefe ta ce, "Ban iya sha ba." Ya ce, "Sai me?" Ta shiru bata ce komai ba. Ya ce, "Tambayar ki nake." A hankali ta ce, "Ban iya shan lemo ba ne." Bai kuma ce mata komai ba sai da suka shigo titin hayi ya ce, "Taron me na gani ana yi a layin ku ɗazu da yamma?" Shiru ta sai kuma ta kalle shi a hankali ta ce, "Babar mu ce take duka na." Da mamaki ya ce, "Saboda me?" Ta share hawayen da ya kawo idonta ta ce, "Dama iya ce ta ce za ta sa ni a motar tirela in gudu Legas don kar a min aure da Iliya. Shi ne sai na gaya ma ta ƙawata da muke zuwa makarantar dare tare da ita. Don gobe iya ta ce za ta kira ni za ta kai ni tasha. Sai ƙawata ta je ta gaya ma babarta, shi ne babarta ta zo ta gaya babarmu. Shi ne babarmu ta dinga duka na wai za ta kashe ni, duk aka taru a layi." Tana kaiwa nan ta fashe da kuka. Shi dai sauraron ta kawai yake yi, bayan 'yan sakanni ya ce, "Wace ce ita wacce ta ce za ta saki a mota ki tafi Legas?" Cikin rawar murya ta ce, "Wata tsohuwa ce a layinmu ana ce mata Iya." Ya kalle ta ya ce, "Har yanzu za ki tafi Legas ɗin kenan don kar a miki auren?" Ta girgiza masa kai hawaye na sauka a idonta ta ce, "A'a, ba zan je ba amma zan kashe kaina." Bai taɓa tsammanin jin haka daga bakinta ba. Ya yi fakin yana kallonta da mamaki ya ce, "Za ki kashe kanki?" Ta gyaɗa masa kai ya ce, "Da me za ki kashe kan naki?" Cikin rawar murya ta ce, "Da fiya-fiya zan siya in sha." Bai san lokacin da ya buɗe baki ba yana kallonta, ganin gaba ɗaya da gaske take. Da wani irin yanayi yake kallonta ganin gaba ɗaya da gaske kuma a cikin damuwa take. Tana goge hawayen da ke zuba a idonta ta ce, "Dama ya abbana ya tafi ya bar ni, ba sai in bi shi ba." Ya kwantar da murya ya ce, "Amma kina zuwa Islamiyya kuwa?" Ta girgiza masa kai a hankali ta ce, "Na daina tun da daɗewa, tun sanda muka fara sana'a." Ya ce, "To saboda me za a miki aure? Saboda me dan za a miki aure kike so ki kashe kanki?" Ta gyaɗa masa kai sai kuma ta haɗe kanta da gwiwa ta fashe da kuka. Matsanancin kuka ta ce, "Shaye-shaye fa Iliya yake yi, kuma har ƙwaya yana sha, shine babarmu take son aure shi." Kallonta kawai yake can ya ce, "To wa kika taɓa ganin ya kashe kansa saboda za a yi mishi aure da wanda baya so?" Tana shashsheka ta ce, "Akwai wata ma ai ta kashe kanta a nan hayi." Ya ce, "Shi ne ke ma za ki kashe kanki?" Ta gyaɗa masa kai. Ya ce, To duk sanda kika shirya ki min magana, ni da kaina zan kawo miki fiya-fiya, kin ji ni?" Ta ɗago tana kallon shi ta ce, "To ai ni na shirya." Ya ce, "Yaushe?" Da ƙyar ta ce, "Yau da daddare nake so in sha." Ya ce, "A'a, kin gani sai yau na sani.
Ki bari ko zuwa jibi zan kawo miki. Tana shesheka sai kuma ta sakar masa kuka ta ce, ya yi min nisa. Ya ce, ya sunanki? Tana kallonsa da hawaye idanuwanta ta ce, Jidda. Ya ɗan yi shiru, bayan 'yan sakanni ya ce, Jidda, shekarunki nawa? Cikin sanyin murya ta ce, babanmu ta ce 17. Ya ce, to ki jira sai na kawo miki da kaina. Kar ki kuskura ki siya da kanki. Kin ji me na ce miki? Ta gyaɗa masa kai kawai. Ya ce, ki min alƙawari za ki jira ni. Ta ce na yi. Ya ce, kina komawa gida yanzu ki ci abinci ki sha magani. Anas ɗin ta nuna miki yadda za ki sha magani ko? Ta gyaɗa masa kai. Ta da motar ya ci gaba da direbin ɗinsa gaba ɗaya yana ƙara nazarin zancenta. Suna zuwa kusa da layinsu cikin sanyin murya ta ce, to me zan ce ma babarmu idan ta dawo? Wallahi har duka na za ta yi. Bai ce komai bai fakin a nesa da layin sannan ya ɗan kalle ta ya ce, amma ba babar da ta haife ki ba ko? Ta girgiza masa kai a hankali ta ce, Abana ya ce ita ta rasu tun ina ‘yar ƙarama. Ganin hawaye idonta ya ɗauke kai bayan ‘yan sakanni ya ce, Allah ya gafarta mata. Ta sunkuyar da kanta ta amsa da amin. Ya ce, sai ki ce mata saurayin da za ki aura ne ya zo kika fito. Ta marairaice ta ce, ai yana Legas bai dawo ba. Ya ce, kwanakin da na baki kuɗi ki bata don kar ki sake fitowa bakin titi. Kin sake fitowa? Ta girgiza kai ta ce, a'a ba mu sake yin aure ba, sai shekaran jiya ta fara. Bai ce komai bai tada motarsa ganin ya fara tafiya ta kalle shi da sauri ta ce, ina kuma za ka kai ni? Bai bata amsa ba ganin wani shago da ake cire kuɗi ta POS ya tsaya, sannan ya sauka a motar. Ba tare da ɗaukar lokaci ba ya dawo ya shiga motar. Daidai layin nasu ya sake yin fakin ya ciro kuɗi a aljihu ya ce, gashi ki kai mata yanzu ma. Kallon kuɗin ta dinga yi sannan ta kalle shi ta ce, in cewa? Ya ce, ki ce wani ya bata. Amsa kuɗin ta yi gabanta na faɗuwa ya ce, me na ce ki idan kin koma gida yanzu? Ta ce, ka ce in bata. In ji wani. Ya ce kafin wannan. Ta ɗan yi shiru sannan ta ce, ka ce in ci abinci in sha magani. Ya ɗan ɗaura fuska ya ce, to sauka. Yana faɗin haka ya buɗe motar ba tare da ya yarda ya taɓa ta ba. Ta sauka ya ce, kulle min mota. Ba musu ta yi yanda ya ce sannan ya wucewarsa ba tare da ya sake kallon ta ba. Sai sannan bugun zuciyarta ya tsananta. Ta fara tafiya hankali zuwa cikin layinsu, ta fi minti 2 bakin zaurensu, ta kasa shiga. Daga ƙarshe ta kusa kai ciki. Tuni hawaye ya fara saukowa idonta tana jiran jin saukar duka sai dai me har sannan Hansai bata dawo ba, balle Bibalo, gidan babu kowa. Ɗakinsu ta shiga duk da akwai wutan nefa amma kamar ko da yaushe wutan ya ba mai ƙarfi ba ne. Zaunawa ta ta ajiye leda hannunta sannan ta ɓoye kuɗin cikin Ghana must go ɗinta. A hankali ta buɗe take away ɗin abincin da shinkafa da ƙaton kaza. Ta zaro ido. Ita yaushe rabon da ta ci shinkafa balle wata kaza. Shinkafa fa sai su yi kusan sati 3 ma ba su ci ba. Daga tuwon masara sai taliya, 'yar Hausa ko garin rogo. Kaza kuma dama ranar sallah ne kaɗai Hansai ke bata kai da ƙafafuwa ko kuma wuya. Yau kuwa ga kaza ƙato a gabanta har da shinkafa. Kasa cin abincin ta tana ta kallon shi tunawa da ta Hansai na iya dawowa yanzu ko Bibalo ya sa ta zaro ido a hankali ta fara cin abincin. Saboda a tsorace take, ta kasa nutsuwa ta ci abincin. Ta dai ci wanda za ta iya ci jin almajiri na bara, ta miƙe da sauri ta fita da abincin da ta ƙunshe a leda, ta miƙa ma almajirin ta da ciki. Ta fi minti 1 tana kallon magungunan kafin ta fito da su tana kallo. Ganin su kaɗai ta ji zuciyarta ya fara tashi. Ta mayar da su da sauri ta cusa a Ghana must go ɗinta. Duk ciwon da za ta yi ba ta shan ko ɗan paracetamol ne da abban da ke siyo mata lokacin da yake da rai. Hansai kuma ko kashe ta ciwo zai yi, ba za ta taɓa cewa ta sha magani ba. Muryar Bibalo ta ji tana kiran uwarta tun daga bakin zaure. Hakan ya sa ta ɓoye robar ruwan da ta sha ta rage, sannan ta kwanta ta rufe idonta. Washe gari da asuba Jidda ta kasa tashi kamar yadda ta saba. Tun ƙarfe 5 dama take tashi ta fita ta ɗebo ruwa a bohol ta cika jarkunan gidan, tsakar gidan da ma botiki. Ganin gari ya fara haske sai ta leƙo ɗakin ta ce, yau na ga wulaƙanci. Jidda ke ce a kwance har yanzu baki fito ba? Uban wa zai ɗebo ruwan yau? Bibalo mai ciwon ƙirji ko ni zan ɗebo ruwan? Bibalo da ke kwance tana bacci ta gyara kwanciyarta haɗe da rufe har fuskarta da zanin gadonsu. Jidda ta ɗago da ƙyar muryarta na rawa ta ce, babar mu kaina ne ke min ciwo sosai. Idan na tashi juwa nake gani. Hansai ta ce, to a rayuwar nan yanzu waye baya fama da ciwon kai? Ko ɗigon ruwan alwala fa babu a gidan nan. Ni kike son fitan ɗebo ko Bibalo da ba cikakkiyar lafiya gare ta ba?
Jidda dai bata ce komai ba, an sai ta ce, ai ko daurewa za ki yi ki je ki ɗebo ko botiki uku ne a gida. Idan babu ruwa ai ba magana. Daga haka ta juya ta fita tana cewa idan ma za ki rufa kanki asiri ga bishiyar gwanda da mangwaro can ki tsinko ganyayyaki ki hura ice ki dafa ki sha ki yi wanka da shi. Dan silena ba zai yi ciwo a amfanin wajen siyo miki magani ba. Da ƙyar Jidda ta miƙe tana dafa bango ta fita ta ɗau botiki don maƙotansu ne ya taimaka ya kawo mata ruwan har kai uku. Ta dawo da ƙyar ko tafiya ma ba ta iya ta shige ɗaki ta kwanta ko ina na jikinta yana mata ciwo. Har ƙarfe 10 na safe tana kwance, Hansai ta shigo ɗakin cike da masifa sosai ta ce, ke ni fa babu ruwa na ki tashi ki yi ta kanki. Ki tsinko abin da na ce ki dafa, uban waye za ki ɗaura ma wahala bayan ciyar da ke da nake yi. Jidda ta miƙe ko ina na jikinta na rawa saboda sanyi ta ce zan yi. Tana magana ta jawo Ghana Must Go ɗinta ta fito da kuɗin jiya ta miƙa ma Hansai ta ce, jiya wani ya kawo wai a baki. Hansai ta daro ido tana kallon kuɗin ta karɓa ta ce, wani kuma, a ina kika gan shi? Ta ce aikawa ya in zo, ina zuwa ya ce in baki. Hansai ta zauna gefen gado ta fashe da kuka ta ce, amma gaskiya Isu ya tare mana abubuwa da yawa a duniyar nan. Sanda yake raye, to da ya baki sai ya ce me? Jidda ta koma ta kwanta tana fidda numfashi da ƙyar ta ce, cewa ya in baki kawai. Shiru Hansai tai tana girka kuɗin har ta gama ta ga 30,000 cif. Ta kalli Jidda da sauri ta ce, ko dai mutumin da ya taɓa baki kwanaki ki kawo min ne kada mu fito sana'a. Jidda ta gyaɗa mata kai. Hansai ta ce, to dan girman Allah duk ranar da ya sake dawowa, ki ce masa ya shigo in masa godiya. Jidda bata iya ta bata amsa ba sai ta miƙe murna fal cikinta tana murmushi ta nufi ƙofa tana cewa in dai haka ne da wani duk wani nawa amma banda Bibalo ya mutu a duk wani nawa ya mutu amma banda Bibalo a duniyan nan. Daga mutuwa sai abin alkhairi ta ko'ina, ashe dama akwai sauran mutanen kirki a duniya ban sani ba. Jidda ta bi ta da kallo hawaye mai zafi na sauka a cikin idanunta. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam mu kwana lafiya.